Ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah kara masa yarda, a cikin Sahih Muslim, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce wa ya ma'aikin, ya ce ya ma'aikin Allah, aina abi, ina mahaifina? Qala fin nar, ya ce na wuta. Falamma qafa da'ahu, yayin da ya juya baya ya tafi sai ya kirawo shi, fa qala inna abi wa abaka fin nar, mahaifina da naka suna wuta.
Haka jama'a musulmi, duk wanda ya ce iyayen annabi na wuta, to ya koma makaranta. Yanzu annabin da zai iya rabon aljanna shine zai barin uwaye na cikin wuta, wai ke ko afala ta aqilu kai kana da hankali?
Allah ba zai fitar da wannan kayan ji daga gare su dan ya haramta musu hasken a ci balbal. Ya ba su annabi sai wani abu aljanna, ya ba su annabi, kai mahaukacin ina ne?
To wannan dai za mu iya cewa wani abu ne da ya ɗauko asali tun lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wasu daga cikin marwaita hadisi kamar Anas bin Malik, Aba Huraira, Baihaqi da sauransu suka rawaito cewa tabbas iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. To ita ma dai wannan magana tana daga cikin maganganun da malamai suka samu saɓani a ciki, inda wasu suke ganin tabbas maganar haka take, wasu kuma suke ganin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi ƙarfin a kira su da 'yan wuta. Malam Abdul Jabbar ma dai yana ɗaya daga cikin waɗanda ba su aminta da wannan hadisi ba. Hasali ma shi yana yaƙi ne da duk irin waɗannan hadisai, kamar yadda yake faɗa a koda yaushe. To sai dai an fi samun malaman da suka gaskata wannan hadisi daga ɓangaren Izala na cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Wato dai 'yan Izala su ne suka fi kowa amincewa da hadisin. Sheikh Sani Khalifa Zaria ya fusata akan wannan magana ta cewa iyayen Annabi suna wuta, kamar yadda Abdul Jabbar ma ya daɗe da buɗe tashi wutar akan waɗanda suke gaskata hadisin. To yanzu dai za mu samu ku bayanin babban malamin Izala Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, inda yake gaskata cewa tabbas iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Daga bisani kuma za ku ji lafazin Malam Abdul Jabbar da Sheikh Sani Khalifa Zaria akan duk masu gaskata hadisin.
Wa fi riwaya, a wata riwayar, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam zara qabra ummihi fabaka wa abka man hawlahu. Ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, fabaka, ya fashe da kuka, wa abka man hawlahu, waɗanda ke tare da shi, sahabbansa da suke tare da shi suka fashe da kuka. Wannan ya faru bayan Fathu Makka. Bayan Fathu Makka ya zo wurin da ake kira Jaihun ko Al-Abwa, inda aka binne ta yayin da ta rasu. A wannan guri ne ya tsaya ya shiga makabarta, sai ga kamar yana magana, sai kuma aka ga ya fashe da kuka. To shine Sayyidina Umar ya je ya tambaye shi me yake faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga ubangijin sai ya nema wa mahaifiyarsa gafara, ba a bashi ba. Sannan kuma ya nemi to a bashi damar ziyarar ta, aka bashi wannan damar. Wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa adhina li, fazuru al-qubura, don haka ku ziyarci kaburra, fa innaha tudhakkiru al-maut, tana tunatar da mutum mutuwa. A wajen ziyarar kabari ba a tantancewa tsakanin wanda ya mutu akan musulunci da wanda ba akan musulunci yake ba. Ziyara ta izina, ba ziyara ta addu'a ba. Ziyarar da zaka je ka yi wa na cikin makabartar addu'a shine zaka ziyarci a kabari na muminai. Amma in ziyara ta izina ta ka ɗau wa'azi daga wannan duniya shine sai ka ziyarci a kowane ma kabari. Wata bata an Anas fi sahih, ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah kara masa yarda, a cikin Sahih Muslim, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce wa ya ma'aikin, ya ce ya ma'aikin Allah, aina abi, ina mahaifina? Qala fin nar, ya ce na wuta. Falamma qafa da'ahu, yayin da ya juya baya ya tafi sai ya kirawo shi, fa qala inna abi wa abaka fin nar, mahaifina da naka suna wuta.
Sai na yi zancen nan da ni kam na yi, an yi, na sha yi, ana da shi a majalisai, duk da ina ce mana inda kullum zan yi magana kan iya manzon Allah, kullum zan faɗi sabon abu kansu. Ai ba su da gaba balle a ƙure su, sai dai ka iya nutsanka ka gaji, ka huta, ka ƙara gaba. Domin me? Allah ba zai fitar da wannan kayan ji daga gare su don ya haramta musu hasken a ci balbal.
Ya ba su annabi sai wani abu aljanna? Ya ba su annabi, kai mahaukacin ina ne? Ya ba su annabi dan ya musu rowar wani gida, saboda gidan akwai 'yan bishiyoyi da 'yan furanni da 'yan zaƙe-zaƙe da maiƙo-maiƙo da taɓaka lashe. Ya ba su annabi. Kai, Allah ka shirya, Allah ka shirya. Ababen tsarkakewa ne su a hankalce, ababen tsarkakewa ne su a shari'ance daga dukkan dauɗa, ballantana ƙazantar kafirci da shirka, ballantana wal iyazu billahi magana shiga wuta. Hadha al-mawdu' wa law lam akun adaltu fi bayani haqqihi min al-batil faqad yakfi li ma'rifati tahafut riwayat hadhihi al-ustura ma saqatu fihi min at-tanaqud alladhi la yaqwa ala daf'ihi anhum ahadun. Mu aje duk hujjojin da na baku baya, ku aje su. Su marwaitan hadisin da kansu wa kansu raddi, sun afka cikin kwazazzaban tufka da warwara, sun gina sun rusa, da kansu sun ƙaryata riwayar tasu. Da aka ga masu kafa hujja da cewa Imamu Muslim ne ya rawaito, zan ce kuma Imamu Muslim shi ya ƙaryata riwayar da kansa da kansa, shi ya ruwaito, shi kuma ya ƙaryata ta. Kan mu tafi da nisa, a ina ya ruwaito? Ya ruwaito musu wannan tatsuniya cikin Kitabul Imani. A wannan tatsuniya ta zo hadisi na 247, babi mai suna babun man mata alal kufri fa huwa fin nar, kuma akan yayin ma'aiki wanda da ya mutu kan kafirci dan wuta ne. Ya kawo haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, haddathana Affan, haddathana Hammad ibn Salama an Sabitin an Anasin anna rajulan qal. Iyaka ta ƙare, isnadi ya cika. Wani mutum ya ce, wani mutum ya ce, aina abi, ina babana yake? Kala, sai annabi ce finnar, babanka yana wuta. Falamma qaffa, da ya tafi da awu, sai annabi kira shi, fa kala inna abi wa baka finnar. Sai ce da baban naka da babana duka suna wuta. Wal iyazu billah. Wallahi tallahi tatsuniyoyi ne aka zauna aka kitsa su don a rusa manzon Allah. Waɗannan maƙiyan da ya artabu da su a fagen daga ya gajiyar da su suka shiga karhan, su suka ɗaura wannan ɗamara. Inda zai tabbata muku haka, ku duba yadda suka tsara aka wanke nasu iyayen, aka wanke tasu zuriyar, aka kai su aljanna. To amma kan mu tafi da nisa, bari in tabbata muku zamiyar kafa ce. In ban haka, Muslim ya kamata ya fi kowa sanin tatsuniya ce, wannan hadisin ƙarya ne. Annabi ya ce babana dan wuta ne. Abu na farko dai ka tambaye shi me karatun da annabi ke sanya biya wa duniya in ya ce babansa dan wuta ne. Magana gurungun ɗuma irin wani ya waje bai zama akwai wani babbar larura, wata babbar larura da ta sa dole annabi ya faɗa. To na cigiyar larura wace ce? Ko wani ilimi da annabi yake sanya ganar da duniya ya zama dole yi wani kaddar dan wuta ne, kaddar iyayensa yan wuta ne, wanda ya zubi billah. Amma faɗar ba cin mutuncinsu ba ne. Yanzu za mu yadda cewa annabinmu na cin mutuncin iyayensa yayin da ya koya mana girmama namu, shi kuma zama baya ganin girman nasa. Suna lahira da shekaru aru-aru ya nemi musu terere da cewa ‘yan wuta ne su. Ya zama wani irin wannan tunanin annabin mu yake ɗauke da shi. Mu mu yadda da wannan muna yaɗa, wallahi tur da mu muka yadda da wannan. Kuma mu daina sukan Denmark ko Faransa ko Germany ko wasu daga Tura sun yi katun sun zana manzala sun ci mutuncinsa. Wannan cin mutuncin gaba yake da wannan ta fuskoki da yawa. Daga ciki mu ɗin nan musulmi muke faɗa ba kafirai ba. Na biyu muka yi isnadin ƙarya. Na uku muka ce shi ya faɗa. Na huɗu muka inganta. Na biyar muka rubuta a littattafai muna koya wa ‘ya'yanmu suna tashi da wannan abu a matsayin ilimi. Annabi ya ce da wani mutum da babanka da babana ‘yan wuta ne. Tambayi din mai faɗar wannan magana in ya isa kawo fa'ida ɗaya ƙarƙashin wannan magana. Kenan cin mutunci ne kawai, tunda ba wata fa'ida ƙarƙashi ko to me hikimar faɗa? Cin mutunci.
Kuma mu ce annabinmu ne yayi wannan, wal iyazu billah. Ku aje wannan duka. Ga Muslim da kansa yana ƙaryata maganan nan. Zakar fi thani annahu bana an istighfar al ummi likawda ma tat kaza fama an tatasaffaha kitab al fadaili tarahu yatanaqadu wa yarwi hunaka ma la yumkinu al jam'u bainahu wa bain ma taqaddama fi bab fi al bab al mutaqaddim fi babin bismi babun fadlu nasabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba tuka da warwara, ku tafi cikin Kitabul Fada'il a Sahihu Muslim, ku buɗe Kitabul Fada'il, za ku ga cikin Kitabul Fada'il Muslim yayi babi mai suna babun falalar nasabar annabi sallallahu alaihi wasallam. Babun falalar nasabar annabi. Me a ƙarƙashin wannan babi wanda can an ce fa kafirai ne, kuma ga babi na falalar kafirai. Kafirai ne su a Kitabul Imani, falala ce da su a Kitabul Fada'ili, har babi ne da su na falala a Kitabul Shin jama'a Allah bai kaddara ba ta sa ido ya rufe ba? In dai ya zama suna da falala to wancan ya rushe, in dai wancan ya tabbata wannan babu ba yadda za a yi babukan nan su tabbata. Kafirai ne kuma masu falala, ba yadda za ta tabbata. Ga yadda Musulmi ke faɗa Kitabul Fada'il, ya la tashiri la tashiri ayu fadlin yujadu fi nasabin yabda'u bi abawai mushrikaini, wace falala za a samu? Ni nake faɗa wannan kafin in kawo abin da ya ce. Nake cewa abin mamaki, wace falala za a iya samu cikin nasabar da ta fara da kafirai? Wace falala ce ciki? Duk wanda zai ɗaukaka a nasabar bai kai ya iyaye ba, ta banza ce iyaye suka zama na banza. Kai mutum akan masa afuwar abin da ya shafi ya zama na tawaya a cikin nasabarsa cikin kakanni, in iyayensa suka wanke wannan abun da nagarta, ko ba ka ba ne? In duk kakanninka annabawa ne, iyayen da suka haife ka suka zama 'yan iska, ba ka iya daga kai. Saboda me? Wannan sunan su ne iyaye, wancan sunan su ne kakanni. Idan Allah ya yi aikin zaɓewa nabi nasaba tun daga Annabi Adamu, yadda Muslim zai kawo mana yanzu, kai ba nasabar annabi ba, ƙabilar cewa sai da aka duba ƙabilar, sannan shashin da aka fitar aka duba, sannan aka zo gidan Hashimu, sannan aka zaɓo annabi. Hashimu ya zama khiyarun min khiyar min khiyar da shaidarsa. To kenan wani irin aikin baban giwa Ubangiji yayi, sai da ya gama wannan zaɓe-zaɓe shekara dubu kaza, sai da aka zo kan iyayen da za su yi haihuwa, sai aka zaɓo ‘yan wuta mushrikai kafirai mutanen banza. Ga yadda yake cewa haddasa Muhammad ibn Mihran الرازي ومحمد بن عبد الرحمن بن سام جميعا عن الوليد قال ابن مهران حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا الأوزاعي عن أبي عمار شداد أنه سمع واصلة بن الأسقع يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. واصلة ابن الأسقع يتي ناجم الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول هنا تشوى إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل واصطفى قريشا من كنانة واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم. Yana Muslim. In an koma babin da na ambata aga ya kawo manzo Allah yana cewa Allah da ya tashi a cikin Kinana ya zaɓo ‘ya'yan Ismail. Suwa Kinana? Na'am, Kinana zuriya annabi Yaqubu baki ɗaya, ‘ya'yan Isma'ila da ‘ya'yan Ishaqa. Ya zaɓo bani Isma'ila, daga cikin banu Isma'il ya kuma zaɓar Ƙuraishu daga Kinana, ya zaɓi Ƙuraishu, daga cikin Ƙuraishawa ya kuma tankaɗewa rairaye zaɓo Banu Hashim, daga Banu Hashim ya zaɓo ni, da haka ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu.
Yana Muslim wannan. Fa nasabun nabiya saba hadhihi riwaya kenan mun kalli wannan riwaya abin da take ce mana nasabar manzon Allah ka nasdifa'in ko ka nasdifa'an minisdifa'in minisdifa'in, zaɓaɓɓiyar nasaba ce daga zaɓi daga zaɓi daga zaɓi, aka dubi nasabar da duk duniya ba mai tsaftar ta aka fidda annabi ciki. Wa hasabar riwayar mutaqaddima, an mun kalli riwayar da ta wuce kuma ba ma nasabar annabi ba, a'a iyayen kansa ga su kazaman iyaye ne, mushrikai kafirai. To me amfanin wannan zaɓe zaɓen kenan? Me amfanin sa? Kun ga basira ta tafi. Fa ya lillahi alajabu, walau ta'ammala Muslim, da Muslim ya kula, laka fa fi idraki butlani zakal kalam al-khabisi wastihalati sudurihi mirnan nabi sallallahu alaihi wasallama. Ai ba ya ce ya gaya masa hadisin ba Ibnu Abi Shayba ba ne, malamin sa Abubakar ibn Abi Shayba. To Abubakar bin Abi Shayba astaghfirullah burma shi yayi. Ta to ai gashi shi ya nasa littafin da ya ruwaici wancan kuma ya ruwaito abin da yake tabbata ƙarya ne wancan din, da sai ya ruwaito shi ma wannan riwaya tana nan cikin Musannaf na 11 shafi 430, ko ku duba cikin Musnadun Ahmad dan Hanbali hadisi na 1888, ku koma ku duba na 17517, ko Tirmidhi 3607, ko ku duba cikin Ma'arifa wa Tarihi na Yaqubu dan Sufyan juz'i na 1 shafi na 490. Kai mutuwa ta shiga kasuwa da yawa da duba da a gani. A ƙarshen zancen dai ga abin da Imam Ahlus Sunna yake cewa Ahmad dan Hanbali, haddathana Abu Nu'aym haddathana Sufyan an Yazid ibn Abi Ziyad an Abdullah bin Haris bin Nawfal an al-Muttalib ibn Abi Wada'a qala, Muttalib ya ce qala al-Abbas, Abbas dan Abdul Muttalib babban Annabi alaihi salatu wassalam ya ce atan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam nasun min al-ansar, wasu mutanen Madina sun zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa qalu suka ce ya Rasulullah inna nasma'u min qaumika. Hadisi ne fa sahihi fa, amma suka ajiye shi, suka ɗau wancan suka ruwaito suka yi masa babi. Suka ce ya Rasulullah muna jin maganganu iri-iri a kanka daga mutanen, daga kabilarka, suna nufin Quraishu, kafiran Quraishu. Hatta ya kula qa'ilu minhum, kai a cikin su fa ya Rasulullah akwai wanda muka ji suna cewa inna ma masalu Muhammadin masalu nakhlatin nabatat fi kiba, misalin Muhammadu dai kamar a bishiyar dabino ce ta fito a juji. A juji me suke nufi nan? Shi annabi sun yadda mutum ne, suna sukan wa asalinsa, juji ne asalinsa. To kun ji abin da aka ce wa annabi, aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna faɗa. To me ya biyo baya? Fasa idal minbara, manzo Allah sai tashi yawo minbari, magana ta girma, yana san me ya kallajar da ita risala zuwa ga duniya gaba ɗaya, sako ya ji ko ina. Saboda wannan yunkurin da ya fuskanta tun a lokacinsa, ana wannan kutungwila ta ɓata masa nasaba. Sai ya hau mimbari. Me yasa ya hau mimbari? Don kowa ya ji shi, kowa ya gan shi. Shine hikimar hawansa mimbari. Yau annabi ya hau mimbari ba don komai ba, don yayi bayanin shin gaskiya ne daga juji ya fita. Juji aka ce, ba daga kafirai ba, daga juji. Amma san kafirci gaba yake da juji, shirka gaba yake da juji. To jujin aka ce, ba kafirci ba, ba shirka ba. Sai ya hau mimbari. Faƙala ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, man ana, waye ni? Ƙalu suka ce anta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai ne jakadan Allah, sai dan Allah su tabbata gare ka. Ƙala Husainu mai ruwa ya ce fa ma sami'unahu qad yantami qablaha. Fa ƙala sai ce, ya ce ba mu taɓa jin annabi ya ce man ana, suka ce rasulullah. Duk sanda ya ce man ana aka ce rasulullah, magana ta kad. A ranar da ya ce man ana, Suka ce Rasulullah, sai ce ana Muhammadu, Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ba wannan nake son yau ku faɗa ba. Waye ni? Suka ce Rasulullah. Ce to haka ne, amma yau so nake ku ce kai ne Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdul Muttalib, dan a kansu zan yi magana yau. Bayan ya ja hankali sai ce ala, kowa ya jawo ya kawo hankalinsa kusa da shi. Inna Allah khalaqa khalqahu, Allah ya halicci halitta ta sa, faj'alani min khairi khalqihi, ya sanya ni cikin fiyayyun da babu irinsu a halitta. Summa farraqahum firqatayn, yarba halitta gida biyu. Faj'alani min khairi firqatayn, sai ya ɗauki wadda take mafi alkhairi sai ya sanya ni cikin ta. Summa ja'alahum qaba'ila, wannan mafi alkhairin da nake ciki yayi ta kabila kabila. Faj'alani min khairihim qabilatan, ya dubi kabilar da duk tafi sauran kabilun alkhairi sai ya sa ni cikin ta. Thumma ja'alahum buyutan, sannan kansa kabilun nan gida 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 gida. Faj'alani min khairihim baitan, ya dubi gidan da babu gidan da ya kai shi alkhairi ya sa ni cikin sa. Akwai alkhairi cikin gidan kafirci? Akwai alkhairi cikin gidan shirka? To yau ga annabi na cewa ma babu gida mai alkhairi irin gidan da aka haife shi ciki. Ba wai gida ba ne mai alkhairi, a'a, mafi alkhairi ne daga dukkan gidajen duniya. Fa ana khairukum baitan wa khairukum nafsan. In ana magana mutum da mutum, yadda na fiku haka asalina ya fi asalinku. Shine za ku jinna cewa iyayen annabi sun fi iyayen kowa. Shi ya faɗa, gidansa ya fi gidan kowa, ƙabilarsa ta fi ƙabilar kowa, danginsa muminan sun fi dangin kowa. Haka manzo Allah ya ce a wani lafazin ce ana khiyarun min khiyarin min khiyarin, ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu. Iya nan aka tsaya, ba su rushe waccan magana ba. Man qarna baina hadha an-nasab ashab az-zasab allazi sabaqa dhikruhu allazi rawahu an an-nabi Muslim. Ku auna wancan zagi da Muslim ya ce annabi ya iyayensa ya ce ‘yan wuta ne. Ga yau ba ‘yan wuta aka ce musu ba, kaskanta su aka yi. Ya hau mimbari ya yi wannan zazzafar huɗu ba. Yanzu wanda ya wannan kuke ganin zai zo kuma ce da waɗannan ‘yan wuta? Wai na hankalinsu suke? Wannan shi ya haifar da abin da ake cewa tanakudi altafan hadisi yayi yawa. Saboda me? An wanke mutanen da suke ba wankakku ba ne, kazamai. An haɗa nagari da na banza a cikin littafai, sai kaga wannan hadisin mai kyau, wancan hadisin mara kyau, wancan hadisin mai tsafta, wancan mai kazanta. Kowanne tsuntsu kukan gidansa yake. Sanda aka tattara gayyar 'ya'yan banza, bugatu, zalabatu, du'atu ila nari, aka ce mutanen arziki ne, dole a rawaito tsiya daga gun mutsiyata, aka cika littafai da ita. Shi ne kuka ga duniya ta rabu biyu tun lokacin. Waɗancan sun koma gefe suna yaƙan mazala, sun ƙirƙiri waɗannan tatsuniyoyi don su rusa shi. Waɗancan kuma masoyansa su Ammaru da ire-irensu wanda suka biyo baya har abu ya zo kanmu muka gaje su, ake a biyu rabe ana dagan nan. Wasu ce kwata ta fi shi, ba za a ci Allah yi dansa ba, ba za a kama kafa da shi ba, da kai da shi duk ɗaya ne, ambulan ma ne shi, an zara takardar. Ruwayoyin da suke ciki ne irin wanda na gaba da su suka ban musu, suka zama magana isin da suka kai su wannan gu. Mu ma akwai ruwayoyi irin nasu Ammar, irin na Imran dan Hussein, irin da sunan Huzaifa ibn Yaman, tsarkaka su kuma sun bar irin namu hadisan. Sai kullun ake rigima, wanda zai kushe annabi sai ce hadisi ne da shi, mu kuma za mu ɗaukaka annabi mu ce mu ma hadisi ne da mu. To amma yanzu an zo gun da in Allah ya so yadda mun sa rariyar tankaɗe hadisan ƙarya daga na gaskiya. Kuma insha Allah ta'ala wannan aiki da aka ɗauko zai yi faɗin da ba kwa zato.
Haka jama'a musulmi, duk wanda ya ce iyayen annabi na wuta, to ya koma makaranta. Ba neman cewa wata rana an kira mu lattara ya mai. Aka yi mu wani Farfesa tambaya akan hadisin nan na annabi iyayen shi na mata wuta, gaskiya ne? Sai ce ƙwarai. Ya ce inna abi wa abaka finnar. Ya ce annabi ya faɗa, wani ya tashi ya ce annabi Ina ubana yake? Annabi ya ce da babanka da babana suna cikin wuta. Ai kuwa zuciyata ta kamin nan, jiran ɗaya nake a ce layi ya kawo gare ni. Da aka bani shi, alhamdulillah, godiya nace ina jinjina ma. Dama baba ya ce Sheikh Kaura mukhadabatul wali ma al wali wa kullun fi haqiqatihi yaqulu wa amma ghayruhum wa banu banuhum yuhaddisuhum bima nasar rasulu. Zancen wali da zancen wali kowanne akan haƙiƙa ne sai yake magana, amma wani wali yuhaddisuhum bima nasar rasulu, ana ma mutane magana dabra da hankalinsu. Nace ina godiya ga farfesa da abin da ya gabata. Nace karatun nan bai tai nesa ba, duk wanda a wurin nan bai yahe min shekaranta. Nace lalle annabi ya ce babana da babansa yana wuta, amma wani baban? Sai nace ku karanta tabbati ya da. Nace kaji wanda a wuta Abi Lahab a wuta ba Abdullahi. Tabbati ya da Abi Lahab a wuta, amma ba Abdullahi. Saboda Abi Lahab, malaman tafsiri sun ce duk inda abi ta zo aka ambaci suna, to ba uban mutum bane, kanin uba ne. Duk sanda abi ta zo sannan aka ambaci mutum, to ba baban mutum bane, kanin uba ne. Iz qala li abihi Azar, iz qala li abihi Azar, ai sai da aka ce baba ne Azara, shi ya bada bayanin wadda siga aka ɗauko ta aka ce tabbati da abi. Duk inda kaga abi suna ya zo, ba baban mutum bane, kanan uban mutum ne. Ina fata an ji uwayen annabi kam ai mai hankali ko an gaya mai iyayen annabi na wuta, ya kamata shi istighfari. Eh, annabin wanda ya zo ya sami jama'a ya ce da kai Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da Sa'adun da Sa'iduna da Ahun da Dal'atu da Ubaidatu da Zubairu, dukkaninku ga ku 10, tun yanzu ku haɗi ba ku ba wata jahannama, ya aljanna. Mai iya raba aljanna
La ilaha illallah.
Sai iya ba haba jama'a, ka dubi ɗan kwaraka ya cika wuya ne ƙaf ƙaf ƙaf. In ka ga ɗan mai tora mame an yaya zo gidan uban nashi kuwa. Yanzu annabin da zai iya raban aljanna shine zai barin uwaye na cikin wuta, wai kai ko afala ta aqilu kai kana da hankali.